A ce wani annabin Allah ya yi laifi ma Allah har Allah ya faɗi laifin, to da za ka yi wannan, to ka kusa zama annabi saboda samun yadda a wajen Allah. Sallolinmu da muke yi da nafilfilinmu da azuminmu da bayar da komai da muke yi, muke ganin muna yi, a wajen Allah, abun Allah bai kai tukuncin ibadan annabawa ba. Kuma misali na nan ma'aiki ya bar mana da yake ce: "Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum garaban." Yace ku ji tsoron Allah akan sahabbai na, kan ku riƙe su karam, wato abin buga misali akan ashaban manzo Allah. Yace wala wannan ahadakum, ya ce da ɗaya a cikin ku anfaqa, zai ciyar, misla uhudin zahaban, zinare da ya kai girman dutsen Uhudu, la ya ba zai kai nisfa muddin ahadin, ba zai kai rabin mudu na wani sahabi wajen lada ba. Kai zinare ka baya, kuma zinare ya kai girman dutsen Uhudu. Duk salihai wanda Allah ya kaddara sun je haji, sun je Uhudu, sun ga girman dutsen Uhudu. To da kai za ka je ka ɗauki dutsen Uhudu ka narka ta zama zinare ka bayar kuma don Allah, sannan kuma Allah ya karɓa. Ka san kyauta na da matsala jari ba. Ba bayar wani matsala ba, Allah ya karɓa shi ne matsala. Kana ɗana ta cewa ka kawo, kana nukun kuɗi. In ba ka bayar, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ka san to ka bayar, ka je ka ji da ka ce Allah ka karɓa ma mana. To ka yi kyauta da dutsen Uhudu na zinare kuma Allah ya karɓa, to ladan shi bai kai rabin mudun gero da sahabi ya bayar ba. To shi ke to ina wanda annabi ya bayar? Annabi kuma Annabi Muhammadu, da me za ka kwatanta shi? To saboda haka in ka ji ba Allah na ce wani annabi ya yi kaza, ya yi kaza, kake jin abin a yaran ka ba za ka iya fassara shi sai a matsayin laifi, fassara shi ka wuce. Ka kaɗa ka shari ka ce ya saba ma Allah, za ka gaya musu. Wa ma qissatu Sulaiman.
قصة سليمان.
Kisa Annabi Sulaiman.
وما حكى فيها أهل التفاسير.
Kamar yadda masu tafsiri suka yi wa hikaya.
من ذنبه.
Daga zunubinsa.
وقوله.
Da kuma faɗinsa.
ولقد فتنا سليمان.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا.
نعم. ومعناه ابتليناه.
Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin bayan da yake iyantawa. Kullum amfanin haɗuwa ‘yan uwa shine su amfanar da juna, ko a duniyance ko a lahirance ko duniya da lahira. Wannan ya fi komi daɗi. Saboda haka mun haɗu ne domin Allah, muna ƙarfafa gwiwar juna a cikin Allah, a cikin Annabi Muhammadu. Kullum muna faɗakarwa a yawaita ibada. Ɗan adam bai san inda zai mutu ba, ɗan adam bai san lokacin da zai mutu ba, ɗan adam bai san yadda zai mutu ba. Ko ɗayan uku na an taɓa jin wanda ya san su? Ko da akwai su, to Allah ya ɓoye su, kuma da ni da kai ko da ku kila ba mu gan su ba. Ka san a ce wannan ya samar da zai mutu, wannan ya san lokacin da zai mutu, ya san inda zai mutu, ya kuma san yadda zai mutu. A shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ranar Asabar zai yi wafati, ƙarfe 9 da safe ya sha ko ya sha a taya, sai ce a kira Hassan Sise ya zo ya mashi tajdidi. Hassan zai mutu, ba bai ce mishi zai mutu ba. Sai ce tajdidi mai ne kuma mun yi wazifa lafiya nan, kana ganin asibiti ana lazimi, ana wazifa, ana komi, to tajdidin me za a yi? Mutane sai su je ɗariƙa sun ce tajdidi, wai kamar da ɗariƙar ka sabuwa. Shi musulmi Allah ya wajabta masa tajdidi kullum, ko yana so ko baya so, alal aƙalli, alal aƙalli so biyar. In ka zo kiran sallah, la ilaha illallah, jaddidi imani, jaddidu imanakum da qawli la ilaha illallah. Ka zo sallah, la ilaha illallah. Ka zo iqama, la ilaha illallah. Wannan tajdidi ne. To me yasa Shehu bai ce a jaddada masa musulunci, bai ce a jaddada masa?